Hausa Novels Empire. Mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wasu lokutan ba soyayya ce ke sauya rayuwar mutum ba, sha'awa ce. Sha'awar kuɗi, sha'awar kyau da sha'awar rayuwa mai daɗi kan sa zuciya ta manta da gaskiya. Amma idan sha'awa ta mamaye zuciya, iyakar da ke tsakanin farin ciki da nadama kan ɓace. Sama ta taso cikin ƙunci da wulaƙanci, burinta ɗaya ne, ta tsere daga rayuwar talauci ta shiga duniyar da take ganin za ta ba ta farin ciki. Sai dai bata san cewa kowace ƙofa da ake buɗewa ta sha'awa tana iya zama hanyar shiga cikin bala'i ba. Shin kuɗi ne za su ba da farin cikin da take nema? Ko kuwa soyayya za ta zama tarko da zai sauya rayuwarta har abada? Motsa Sha'awa labari ne mai cike da soyayya, ruɗi, cin amana da darussa masu ratsa zuciya. Ku kasance tare da mu domin jin yadda sha'awa za ta iya gina rayuwa ko kuwa za ta rushe ta gaba ɗaya. Daga alƙalamin 'yar uwarku Pinky Darling, Mrs. J. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarin da za mu karanta muku a wannan tashar taku mai albarka. Sai ku biyo mu, yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na farko. Idan kai ko ke ya kasance baƙi a tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Haba Samha, yanzu haka muka yi da ke tun safe da kika fita sai yanzu kika dawo? To wallahi ke ji na rantse Allah ne kaɗai zai ƙwace ki a hannuna, sha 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 kawai, karuwa 'yar wahala. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Samha, ta kalli matar ubanta ta ce, "Kin ga inna, wallahi kar ki sake kirana da karuwa, saboda duk abin da na aikata babu wanda ya saka ni idan ba ke ba. Ita Hajara idan ba karuwa ba kwartuwa mecece ita? Kafa unguwan nan an san bibiyar mazan mutane take, ni kuma sai dai a same ni gida. Kuma bari ki ji in gaya miki, birni zan shiga aikatau saboda na ga alamun mazan garin nan ba kuɗin kirki ne da su ba." Kan uba lalle Samha, iskancin kiyaye, ni kike gaya ma magana? To wallahi yau ba sai gobe ba za ki tattara kayanki ki bar min gida. Shegiya mai kama da mayu, kalar ki kalar uwarki makira. Ha ha ha, inna kenan. Kin manta gidan ubana ne ba na ubanki ba? Babu inda zan je, ina nan sai gobe zan tafi. Kuma ki sani zan dawo komai daren daɗewa, sai na yi miki abin da har abada ba za ki manta da ni ba. Muguwa kawai, Allah ya isa tsakanina da ke. Inna ta saki baki tana kallon Samha, lalle aikin boka ya karye, yarinyar da ko kallonta ba ta iya yi saboda tsoro. Amma yau ita take gaya min magana ba alamar tsoro a tattare da ita. Lallai da sake, dole ta sake sabon shiri a kanta. Samha kuwa ɗaki ta shiga tana ajiye ledar hannunta. Ta fito tsakiyar gida ta ɗauki bokiti ta zuba ruwa ta shiga banɗaki ta yi wanka. Sokoto birnin Shehu. Unguwar Arkilla wani tamfatsetsen gida ne na gani na faɗa. Kai tsaye na afka cikin babban falon gidan na shiga, wanda ya sha ado da kayan more rayuwa kamar ba za a mutu ba. Kai tsaye bedroom na afka saboda nishin da nake ji sama-sama da kuka. Sai da na kusa sakin fitsari, abin da na gani wani ingarman namiji ne kyakkyawa ajin farko, kai daga gani ka san ruwa biyu ne, ko ya haɗa jinsi da Larabawa ko Indiyawa. Faɗar irin kyawunsa ɓata lokaci ne, har kama yake da Farbas, amma ya fi Farbas kyau da haɗuwa. Wata matashiya ce ta mai goho sai zuba masa antena yake yi. Tana ihu tana kuka amma sam baya hayyacinsa. Sai zira mata yake yana wani sexy nishi, kai daga ji ka san jarumin namiji ne ba rago ba wajen sha'ani. Wani ihu ya saka yana maƙalƙale mata jiki har rawa yake. Yarinyar kuwa tana jin haka ta ture sa ta sauka kan gadon ta fito da gudu ko kaya babu. Har ta kai ƙofar falo ta dawo, key ɗin mota kawai ta ɗauka ta sake fita da gudu. Gayan kuwa rubda ciki yayi yana sauke numfashi kafin ya tashi zuwa bathroom ya tsarkake jikinsa. Ya fito shiryawa ya tsaf cikin manyan kaya ya fito falo cikin takun izza harabar gidan ya fita. Masu tsaron lafiyarsa suka zo da gudu suka buɗe mai mota ya shiga. Kana direba ya ja suka bar gidan. Wayarsa sai ta yi ringing ya kara a kunne, "Okay," shi ne kawai abin da ya faɗa ya sauke wayar. Unguwar Sarda takwas suka nufa, daidai wani babban gida suka tsaya, direba ya danna hon aka wangale gate suka shiga. Tun kafin motocin su tsaya wani matashi ya zo da sauri.
Daidai lokacin gayan da ke ciki ya fito, runguma juna suka yi. "Sannu da zuwa yaya Amman, ya hanya?" Kamar wanda aka yi wa dole ya buɗe baki da ƙyar cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Yauwa sannu." Daga haka bai sake magana ba. Shi ma matashin haka, da gani ya saba da halin yayan nasa. Kai tsaye babban falon gidan suka nufa. Sallama Aman ya yi murya can ciki, idan ba kula kai da ɗan ƙaramin bakinsa da ya motsa ba, sam ba za ka ji sallamar ba. Kai tsaye ɗaya daga cikin manyan kujerun falon ya zauna tare da cewa matashin, "Haidar, gaya wa Dad gani a falo ina jiransa." Haidar ya ce, "Ba shi da lafiya ne yaya, ba zai iya saukowa ƙasa ba." Ba tare da ya ce komai ba ya haura sama zuwa bedroom ɗin daɗin. Sam bai kula da wacce ke saukowa ba, sai ji ya an rungume shi ana "Sannu da zuwa my love." A fusace ya janye ta jikinsa tare da aika mata wani kallon tsana da kashedi. Ya wuce Haidar da ke bayansa ya ce, "Ke dai Janet wallahi kin yi asara banza 'yar wahala. To babu abin da yaya Aman zai yi da ke don baki cikin kalan matan da za su burge sa. Ko Ladiyo 'yar aiki ta fi ki siffa da dirin jiki na 'ya mace." Wadda ya kira da Janet na kalla sai da na ja baya na zata namiji ne, ha ha ha, ashe mace ce. Gaba ɗaya ita da wan ba su da bambanci, ga shegiyar fuskarta kamar ta mai tallan kuli, hancinta kamar na mai siyar da daddawa. Dariya ta bani sosai, anya tana da hankali ta rasa wanda za ta zo sai Aman, gaye mai ji da kyau, ga kuɗi ga ilimi, ai ko 'yar aikinsa ba ta kai ba. A nan kuwa ɗaki ya samu Daddy kwance kan bed, Hajiya Sara na zaune gefensa tana danna waya. Wani mugun kallo take aikawa Amman yana kula da ita. Gefen mahaifinsa ya zauna tare da kama hannunsa ya ce, "Daddy, me ya same ka haka? Shi ne baka sanar da ni ba sai Haidar ne ya gaya min yanzu." Murmushi Daddy ya irin na marasa lafiya ya ce, "Babana, yau ne fa abin ya same ni, lafiya lau alhamdulillahi na tashi. Har shirin fita ne kawai sai jiri ya kifar da ni. Dakta ya zo ya duba ni ya bani magani." Aminu ya ce, "To Allah ya baka lafiya Daddy." Ya ce amin. Kallon Hajiya Sara ya kana ya ce, "Sara, ki ɗan ba mu wuri za mu yi magana da ɗana." Tun kafin ya rufe bakinsa ta miƙe tsaye cike da rashin mutunci ta ce, "Sannu mai ɗa, damar abin na haifa ba za a yi min gori ba. Yanzu shi wannan har abin a zo a gani ne, yaro har ya kai shekara 40 sai iskanci yake zubawa ya kasa aure." Ta juya ta fita, Daddy kuwa kallon Aman ya ga ko kallo Sara bata ishe shi ba ya ce, "Babana, aure nake so kai cikin watan nan, idan ba haka ba da Janet zan haɗa ka. Dama kaga tana son ka saboda kai ta dawo gidan nan, bana buƙatar jin komai, sati 2 na baka, ba rage ba ƙari." Shiru Aman ya yi kafin ya tashi ya bar ɗakin. Daddy ya ƙarasa da idanu, daman ya san haka za ta faru. Amma duk fushin da zai dole ne ya yi aure, ba zai yi ya zauna haka ba. A falo ya samu su Haidar, Hajiya Sara ta saka shi a gaba tana zagi saboda Janet ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya mata. Sara na ganin Amman ta ce, "Shi yayan naka banda baƙin jini me yake fama da shi? Babu macen da ke son sa don ya samu Janet na kula shi har za ku samu damar wulaƙanta ta a gidan nan." Wani murmushin gefen baki Aman ya kana ya ce, "Ai duk baƙin jini na ina da kuɗin da za su siya min duk kalar matar da nake so. Ita wacce kike magana a kanta ko gateman ɗin gidan nan babu abin da zai yi da ita. Yarinya kamar ice kuma barki ji, idan baki daina zagi na ba wallahi sai na yi maganin ki. Kuma zan yi aure, zan auri wacce sai baƙin ciki ya kashe ku. ‘Yan wahala kawai." Yana gama faɗar haka ya bar falon. Haidar ya bi bayansa, Janet ta fashe da kuka ta ce, "Mommy, wai me laifina? Bai ba ni da shi a cikin ‘ya mace. Ke da kanki ke ga yadda samari da alhazawa ke rawar ƙafa a kaina, amma ban da zagi da hantara babu abin da nake samu a gurinsa." Hajiya Sara ta ce, "Ni ma dai abin yana bani mamaki, amma na san abin da zan yi. Sorry, ina Yusra ta shiga ne?" Janet ta ce, "Ba ta nan, ta fita ta je duba Salma ne." Aman kuwa yana fita gidansa abokinsa ya wuce da ke bayan layi. Suna shiga ya tarar da abokinsa Najib zai fita tare da su Momi za su je ziyara Banci Local Government, wani ƙaramin ƙauye ne da ke cikin birnin Sokoto. Bayan sun gaisa, Abban Najib ya ce, "Aman, ko za ka zo mu je ka ga gari, yau za mu dawo. Na san halinku ba kwa son zama ƙauye, gashi kai baka taɓa zuwa ba." Murmushi wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau ya ce, "Shikenan Abba, mu je." Haka suka juya suka kama hanya. A ɓangaren sama kuwa washe gari ta shirya kayanta tsaf ta fito. Inna Talatu na zaune bakin murhu tana dama koko ta ce, "Inna Talatu, ni zan tafi sai kuma na dawo." Wani kallo ta watsa wa sama kana ta ce, Idan ke tafi, Allah ya haɗa ki da masifar da ba za ki iya ɗauka ba garin yin bariki da kuɗi. Ki samo cuta mai karya garkuwar jiki. Wata dariya Sama ta yi kana ta ce, tare da ke da ‘yarki kwartuwa, jahila kawai wacce bata san annabi ya faku ba. Ina yi miki addu'a tsawon rai saboda Allah ya gwada miki ci gaba a rayuwata da kika wargaza saboda mugunta da son zuciya. Allah baya barin zalunci, tun a nan duniya wasu ke fara karɓar sakamako kafin a je lahira. Tana gama faɗar hakan ta fita gidan. Inna Talatu ta ce, idan ke ce ke bayar da sakamako, don ubanki a bani sakamako na yanzu, shegiya 'yar tasha mai zubin mayu, wallahi na tsane ki kamar yadda na tsani uwarki. Sama kuwa tana jinta saboda tana nan tsaye bakin soron gida. Zama ta yi ta sha kuka sosai kafin ta yi addu'a ta kama hanya. Tafiya take yi sosai har ta bar cikin gari. Ta fito bakin hanya inda ake hawa mashin ya kai mutum tashar mota. Ta jima tsaye kafin ta samu mashin ta hau. Ba zato ba tsammani mota ta kwashe su ita da mai mashin ɗin. Ta zubar da su gefe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da kake ji. Cikin sauri Najib da Aman suka fito mota. Abba da Momi duk suka fito. Direban mashin babu abin da ya same shi, Sama ce kanta ya daki dutse, hannunta kuma da mashin ya danne ta. Cikin tashin hankali suka saka ta mota, Abba ya ce su juya zuwa cikin gari a kai ta asibiti, saboda ta suma ga jini da ke zuba sosai. Aman kuwa duk ya ruɗe saboda ko mage bai taɓa bigewa ba. Kasa jan motar ya, Najib ne ya ja motar, Abba kuwa kuɗi ya baiwa mai mashin ɗin. Kana suka bi bayan su Amman ɗin sai addu'a yake Allah ya sa kar 'yar mutane ta mutu, har suka isa hospital ɗinsu da gudu. Nursing suka karɓe su zuwa ciki, dakta suka shiga bata taimako bayan sun tsayar da jinin da ke zuba. Ba su fito ba sai kusan awa 2:30. Dakta na fitowa Aman ya ce, ina fatan komai lafiya. Murmushi Dr. Z ya yi, kana ya ce, lafiya lau alhamdulillah, komai lafiya, nan zuwa yamma za ta farka. Sai dai akwai wata matsala da ba na fatan za ta iya falkawa cikin tunaninta. Za ta iya falkawa ta manta komai saboda buguwar da ta samu. Sai dai duk abin da ta iya za ta yi komai, amma ba za ta iya tuna ko wace ce ita ba. Amma fa kowane lokaci tunaninta zai iya dawowa, don ko yanzu da za ta samu wani ɗan uwanta ko wanda ta sani hakan zai taimaka mata sosai. Ajiyar zuciya Aman ya sauke kana ya ce, "Ok, ba damuwa." Wayarsa ce ta shiga ringing, dubawa ya ganin sunan wacce ke kira, ya saka shi jan tsaki ya mayar da ita cikin aljihu. Kallonsa Najib ya kana ya ce, lafiya dai? Fine kawai ya ce. Suna nan zaune hospital, Momi ta ce bara ta je gida ta saka mai aiki ta dafa abincin da za a kawo. No Momi, ki bar shi kawai, na kira a restaurant za a kawo. Kin ga ba zama ake yi ba. Gida zan wuce da ta farka. Ta ce to shi kenan, Allah ya bata lafiya, sai mun yi magana. Ta fita saboda Daddy na waje suka wuce gida. Najib ya ce, Aman zan je na dawo. Babe na jira na don wallahi a matse nake. Wani kallo Aman ya watsa mai kana ya kawar da kansa ba tare da ya yi magana ba. Najib kuwa ya wuce motarsa ya shiga sai hotel da yake room yake da shi a hotel. Yana kaiwa kai tsaye room 001 ya nufa. Knocking ya aka buɗe mai ƙofa, wata matashiya ce a shekaru za ta kai 25 zuwa 26. Daga ita sai towel, da alama wanka ta fito. Kai daga ganinta kaga gogaggiyar 'yar bariki. Janyo Najib ta ya faɗa jikinta kana ta rufe ƙofar, tun a bakin ƙofar suka fara kissing ɗin juna. Najib ya janye towel ɗin ya fara wasa da manyan na shanunta kamar an busa leda. Kai daga gani ka san magani take shafa musu. Murza shi ta shiga yi yana sakin nishi, ita kuwa ta san kan Najib. Kan gado ta kwantar da shi tare da cire kayan jikinsa. Ta fara lalubar lungu saƙo na jikinsa tana lasa, har zuwa kan zalmalulinsa tana lailaye kan abar da har ruwan sha'awa sun fara zubowa cikin bakinta. Ta antaya abar ta fara tsotsa tana yi mai gwatso, sai ƙarar shige da ficen antenar kawai kake ji cikin bakinta. Nishi yake sama-sama yana kiran, oh my God, sha min sosai baby. Tsotse min kan abar, wash Allah baby. Haka yake surutu yana ƙara danna mata antenar cikin bakinta. Sun jima a haka kafin ya kawo ta shanye ruwan sun jima a haka kafin sun jima a haka kafin ya kawo ta shanye ruwansa tas. Kana ya kwantar da ita ya fara tsotson na shanunta, da kansa ya yi tsini yana neman agaji. Nishi ta soma yi sama-sama tana danna kansa tare da banƙaro mishi ƙirji. Sai da ya murje ta sosai kana ya saita bal ɗinsa cikin raga. Ya fara noma sai ƙara shige da ficen zalmalulinsa kake ji.
Cikin lambunta gaba ɗaya sun cika room ɗin da ihu. Kusan awarsu 1.5 suna darzar juna kafin Najib ya gamsu yadda yake so. Bayan ya huta ne ta kalle sa ta ce, "Wai kana nufin har ka gama ne?" Ya ce, "Eh, ko akwai wani abun ne?" Shafo antenarsa ta yi kana ta ce, "Ai ni ban gamsu ba har yanzu." Zaro ido ya kana ya ce, "Cap, ni dai na gaji, amma zan yi wa Aman magana sai ku haɗu, shine daidai da ki." Kuɗi ya tura mata 200,000, kana ya shiga wanka ya shirya da yake yana da kaya a room ɗin. Wayarsa ya ɗauka kana ya ce, "Idan mun yi magana da shi zan kira ki. Ki bayar da ke inda kika karɓe shi." Godiya ta mai kana ya fita, wayarta ta janyo tare da kunna data. Ta shiga kallon BF tana cikawa kanta yatsa har ta samu gamsuwa, kana ta yi wanka ta bar otal ɗin. Ɓangaren Aman kuwa gidansa ya wuce ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya masu masifar kyau da tsada. Ya fito sai baza ƙamshi yake. Key ɗin sabuwar mota ya ɗauka kana ya fita. Yana kan hanyar komawa hospital ne Najib ya kira sa. Ya ɗauka Najib ya ce, "Man, wallahi yau na samo ma daidai da kai wacce ba ta gajiya. Kai wannan harija ce, ga ta da manyan kaya. Na yi mata magana, idan ka yarda zan turo ma ita. Wai ka ga manyan nishaninta kamar kankana." Shiru Amane yana sauraron Najib sai da ya gama yi masa bayani kana ya ce, "Ka ga Najib, yarinyar da ka turo min jiya guduwa ta yi fa." Najib ya ce, "Wallahi Allah wannan ba za ta gudu ba. Ok, zuwa ƙarfe 9 ka kai ta gidana da ke Abuja Road." Ya kashe wayar tare da mayar da hankali kan tuƙin da yake. Yana isa hospital ɗin kai tsaye room ɗin da aka kwantar da ita ya nufa. Kwance take har lokacin bacci take. Kujerar da ke gaban bed ɗin ya zauna tare da kiran Dr. Z. Ko minti 2 bai yi ba sai gashi ya shigo. Aman ya ce, "Zuwa yaushe za ta farka?" Dakta ya ce, "Daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya farkawa." Aman ya ce, "Ok." Dr. Z ya fita. Wayarsa ya shiga dannawa a hankali Samha ta soma motsawa tare da buɗe manyan idanunta masu ɗaukar hankali. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙarewa room ɗin kallo. Kallonsa ya kai kan bed ɗin ya ga ta falka tana kallon ɗakin. Zuba mata idanu a hankali take furta, "La haula wala quwwata illa billah, alhamdulillah." Juyo da kanta ta yi suka haɗa idanu da Amman, kawar da kansa tare da kiran Dr. Z. Dakta na shigowa ya duba ta kana ya ce, "Madam, ya sunanki?" A hankali ta ce, "Amina, ana kirana da Samha." Dakta ya ce, "Good, za ki iya tuna inda kika fito har kika samu hatsari?" Ta ce, "Eh, daga garinmu na fito zuwa cikin garin Sokoto." Dakta ya ce, "Alhamdulillah, abin da nake zargi bai tabbata ba, tana cikin hankalinta." Samha ta ce, "Wai dama haukacewa ne zan yi?" Dariya tambayar ta ba wa dakta saboda yadda ta wani zare idanu tana kallonsa. Dakta ya ce, "Kusan haka, saboda buguwar da kika samu a kai. Shi ne muka yi zargin haka, amma yanzu ba komai." Samha ta ce, "Ka ga dakta, ka gaya min gaskiya, ba zan haukace ba saboda neman kuɗi na fito. Shi ne wannan bahamagen ya kaɗe ni da mota, wallahi da zan gansa sai na tsinka mai mari." Ta ƙarasa magana tana wani turo baki ita ala dole masifaffiya ce. Dariya dakta ya kana ya ce, "Kin ga wanda ya kaɗe ki nan tare da ke, sai ki mare sa mu gani." Kallon Aman tai tare da kawar da kai ta ce, "Wannan mai kama da samudawan zan mara, ai sai ya kashe ni kwanaki na ba su ƙare ba. Yanzu dai yaushe za a sallame ni?" Dakta ya ce, "Sai kin ji sauƙi sosai." Turo baki tai kana ta ce, "Gaskiya ba zan iya zama a hospital ba. Ya ɗauke ni kawai ya kai ni gidansu. Idan na samu lafiya ne tafiya ta yauwa. Ina jakar kayana, wanka nake sanyi." Dakta ya ce, "Haba Samha, ki yi zaman ki a nan kin ji?" Banza ta yi da shi, Aman kuwa mamaki ne ya cika sa. Ko magana bai yi ba ya mayar da kansa kan waya saboda idan yana kallon yadda take turo baki cike da shagwaba, tsikar jikinsa ke tashi. Dr. Zik ne ya ce, "Yallaɓai, ai ka ji abin da ta faɗa, ya za a yi?" Mu haɗa shirinmu na gaba masu sauraro domin ku ji yadda za a yi a cikin wannan labarin naku na motsa sha'awa wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa asa nake karanta muku a wannan tashar tamu mai farin jini. Idan kai ko ki ya kasance baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku masu sauraro.